Matawalle kai alkhairi ne.
Inda ka ce mu can za mu yi.
Kwamishina of Finance ne ya ce na yi ma fatan kari. Safiyanu Bashir Yuguda.
Jam'iyyar mu mai girma gwamna, da inda ka ce mu can za mu yi.
Matawalle.
Saƙon SBY, kwamishina ne ɗan ɗanka.
Baba Dodo.
Mun shiga APC, Allah sa ta zama na alkhairi.
Ya jam'iyyar mu mai girma gwamna. Duk inda ka ce mu can za mu yi.
Hauhawar rashin aikin yi, musamman tsakanin matasa, matsala ce da ke matukar damun gwamnati da ma ɗaiɗaikun masu zarafi da ƙungiyoyi waɗanda ke kishin al'ummarsu. A wani ɓangare na ƙoƙarin sa ga marawa faɗi tashin da gwamnati ke yi na shawo kan wannan matsala, kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, Alhaji Sufiyanu Bashir Yuguda, ya ɗauki nauyin ba da wani gagarumin horo kan noman kifi na zamani ga ɗimbin matasa a wannan jiha. Horaswar da aka baiwa matasan, mafi yawancinsu waɗanda suka kammala matakai daban-daban na karatun boko, ta dai ƙunshi ilimin koyon sana'ar ta kiwon kifi nazarce da kuma aikace. Tana kuma da manufar ganin matasan sun samu abin dogaro da kansu, har ma su iya ɗaukar wasu aiki ƙarƙashin wannan muhimmiyar sana'a, da manufar bunƙasa lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar wannan jiha.
Ka yi ƙoƙari ka tsaftace wurin kiwon kifinka a koda yaushe. Idan ka cire ruwan nan, ka yi ƙoƙari kafin ka sa wani kifi, ka yi ƙoƙari ka wanke wurin nan, saboda kila wancan kifin da ka sai suwa, kamar na faɗa, ya samu asali ne saboda rashin lafiyar da bai da shi. Ka ce bari ka sai da shi ka sake odo wani. To ya zama to inda kifin da ya zauna, bayan ka sai baka tsaftace wurin nan ba, ka kuma kawo wani sabon kifi kasa, me zai faru? Inda sha da ta sha ruwa, ta baya ma nan za ta sha. Abin da ya faru da wancan kifi, cutar ta kama shi, ka sai shi, to baka tsaftace inda ka ɗebe shi ba, ka kuma kawo wani kifi kasa ciki, so definitely shi ma zai kamu da wannan cuta ne. So yana da kyau duk abubuwan da ake amfani da su wajen kiwon kifi, ko menene, hatta da net, kun san za a amfani da shi wurin kwaso kifi, a tabbatar da cewa ana tsaftace su a kowane lokaci. Na biyu, na ƙarshe, regular control of health condition and preventive treatment of fish. Idan ka ga, ka dinga dubawa akai-akai kana cikin lafiyar kihinka, ba sai ciwo ya ci kai ciwo ba sannan ka ce a bari ka duba. Ko da haka dubawa abu ya yi nisa. Ko kuma idan ka gama cuta ɗin, to ka yi ƙoƙari ka keɓe shi daga sauran kifayen da ke cikin wurin. Kada ka bada magani lokacin da temperature take tsakiyar rana. Yana da kyau idan za ka ba su magani, ka ba su tun da safe, ko kuma ka bari sai rana ta kusan faduwa sai ka ba su wannan magani. Ko kuma abincin da aka riga aka hada, ko kuma wurin formulating, wajen hada shi abincin na kai ne, sai ka samu wani percentage na drugs din, sai ka hada a yi formulating, a yi abincin, sai a baki shi sai ya ci. Hanya ta uku, administration of drugs to individual fish. Kamar na bayan da farko, kila kifinka cikin 10,000, biyan ne abba su da lafiya ko biyu. Su kaga ba lallai ne sai ka ba duk kifin da annan magani ba, sai ka yi administer wannan maganin to su waɗannan kifayen da ba su da lafiya. Za ka keɓe su ne ka aji su ko cikin roba, ko kuma in kana da pond pond da yawa haka, sai ka kai su cikin wannan pond din har lokacin da suka ji sauki, ka tabbatar cewa sun warke, sai kana iya dawowa da su cikin yan uwansu. Tambayar shi ita ce, shi maganin kuma lokaci ana yawan amfani da shi, za ka iya barin shi ko kuma za ka ɗebe shi? So yana da kyau ka ɗebe shi, saboda baka san abin da ya kashe wannan kifin ba, because wasu daga cikin kifayen da ake kiyo su, they are carnivores in nature. Abin da ake ce ma carnivores, kai, carnivorous da Hausa, masu cin juna, masu cin juna. Za ka san cewa wani kifi ya samu rauni, sai ga yan wani sun zagaye suna ta sakwata ne, suna ta sakwata ne. So idan wannan raunin da ya ji ciwo ne ya ji, so su ma sun sakwaci wurin kuma sun janye, da zai faru da su? Kaga su ma sun kamu. So yana da kyau daga kifi ya mutu ko bai da lahiya, yana da rauni, to ka keɓe shi. In bai da lahiya ne, ka keɓe shi, ko kuma mutuwa ya, ka cire shi a san yadda aka yi da shi. Irin maganunukan da ya kamata a ba kifi a lokacin da suka kamu da rashin lahiya. Na farko akwai oxytetracycline, miligram 10 zuwa 100, miligram 10 zuwa 100. Na ruwa, miligram 10 zuwa 100.
A ba kihi 100 a rana na shi oxytetracycline, ga magani. Akwai erythromycin, shi ma ga quantity da ya kamata a ba, a auna a ba na in na ruwa ne gashi, in kuma ga abinci za a sa shi, shi ma ga irin quantity da ya kamata a sa can. Of what? Erythromycin or oxytetracycline? Okay, erythromycin is 4 to 8 milligram per liter. Na ruwa kenan. In kuma ga abinci ne, 4.5 gram. Na uku akwai chloramphenicol, ga ainihin shi na ruwa, ga kuma ainihin shi na abinci. Akwai sulfadimidine, ga shi shi ma 0.05, so 0.025 milligram. Shi babu shi, ba za a sa shi ga abinci ba, shi na ruwa ne kawai.
Assalamu alaikum warahmatullah. A gaskiya tun jiya a social media na ga cewa za a yi kaddamar da wannan gagarumin al'amari wanda ya shafi inganta da kuma gina matasa. Na ga cewa har sun kai 1,000. Wato tun lokacin da dare ma na so in kira Honorable Commissioner don in ƙara jinjina mashi saboda wannan tunani da ya yi na irin wannan training da za a ba matasa domin dogaro da kai, ba ƙaramin ci gaba ba ne ya samar a ba wai ga garin Gusau ba kawai, a jihar Zamfara baki ɗaya. Abin da ya sa nace haka shine kowa ya san ingancin kifi a rayuwar ma ɗan adam wurin gina lafiya. An kai matsayin da za ka iske wani lokuta in shekaru sun ja, likitoci ma sukan ce ka kiyaye cin jan nama, wato irin red meat kamar na shanu, sai su aza ka ga kifi. Kuma gashi a nan jihar sai kasance kifin ma waje a ce irin wannan sai an shigo da shi daga wasu jihohi. Wannan ya sa na ji daɗi ƙwarai da cewa alhamdulillah yanzu an samu hanyar da wannan al'amari na gina lafiya da ƙarin tattalin arziki zai samu gindin zama. Domin abinda a tunanina, lokacin da aka ba mutum 1,000 koyarwa na sana'o'i irin waɗannan, to su ma aƙalla ba a ƙasara ba, kowane cikinsu mutum biyu zai karu. Don haka idan ka sa 1,000 so biyu, nawa ka samu? 3,000. So kaga abun ya bugu kenan. So alhamdulillah, muna fatar kamar yadda shi shugaban wanda ya ɗauki wannan shiri, Honorable Commissioner, ya kira da Allah mu yi ƙoƙari, ko da mutum 800 suka samu suka kammala wannan shiri, domin san cewa a fannin lafiya ma an ba da gudunmawa gagaruma, domin ni an samar da abin da ake kira food security, wato an samar da abinci mai nagarta wanda zai ƙara ƙarfin a jiki, ya ƙara lafiya, ya ƙara ma yaranmu kuzari da ƙwaƙwalwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake so in kira da cewa kada mu ɗauki cewa kawai wannan shiri muna yin shi ne a don mu samu kuɗi kawai. A'a, mu ɗauka mu ma mun shiga don mu ba da gudunmawa a wajen kiwon lafiya na al'ummarmu, mu taimaka a cikin tunani da ake yi na ganin cewa a samar da food security wanda zai kawo ingantaccen al'umma mai lafiya. Wannan nake mana fata alkhairi da fata Allah ya sa wannan shiri ya amfani al'ummar jihar Zamfara, ya amfani kowa da kowa baki ɗaya. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma kwamishina, mai girma shugaban ma'aikata, sauran manyan-manyan sakatarora da daraktoci da ke wannan wuri, a masu karɓar horo da masu ba da horo, yan uwa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na miƙe ne ba sun yi magana ba gaskiya, amma dai kamar yadda darakta ya ambata, na miƙe ne domin in karɓi challenge wanda shi mai girma kwamishina ya bani. Ya ce kuma na ɗauka, na kuma na ɗauka. Akwai tsari da muke da shi ko da ma investment company, kamar kullum abin da ke cewa a lokacin da ake koya muku sana'o'i kuna can ɓangaren yan skills. Lokacin da kuka ƙare, kun shigo layin ɗan kasuwa, don haka kun zo hannun mu yan investment. So insha Allah abu na farko da za mu fara yi domin Na ɗai, musan ku, musan hulɗolin ku. Akwai database da muke haɗawa ta masu harkar sana'o'i a jihar Zamfara, micro, small and medium enterprises wanda muke da su. So insha Allah za mu liaising da su organizers na wannan taro cewa forms ɗin nan, a maimakon zuwa investment ka ansa ka cika, daga nan da ka ƙare wannan training za mu samar da form ɗin mu bayar a wurin su, domin da ka ƙare ka cika training, daga lokacin bayan ka ƙare wannan, to kuma ka zama client ɗinmu a Zamfara State Investment and Property Development Company Limited, wanda duk hulɗar da ka ji ana yin investment, to da kai ciki. Duk hulɗa abin da ya shafi kamar yadda ya shafi wannan neutral, because yana daga cikin ayyukanmu idan aka samu wani sabon dubara ta kasuwanci mu wayar da kan al'umma akan irin wannan. To wannan aiki da mai girma kwamishina ya fara a cikin tsarin abubuwa domin complementing effort na mai girma gwamna, to shi ma wani sabon dubara ce ta kasuwanci, kuma za mu shiga cikin insha Allah mu ga duk abin da za mu iya yi wurin ganin cewa an bunƙasa, domin da kun gama production to sai maganar sayarwa. To maimakon mai yiwuwa ku zo ku sai mai kwamiti a ₦5, kila in na kawo wanda zai sayi ₦7 da sule 5, kila kun fi buƙatar ku sayar. To insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu in partnership da su organizers din da kuma relevant authorities insha Allah wurin ganin cewa an yi yadda za a bunƙasa ita wannan kasuwa. So mai girma commissioner, wannan challenge na ɗauka, kuma insha Allah with your support I know I will deliver.
Jama'a, mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba da wannan dama. In kun tuna inda aka fito da abin da aka yi, idan aka tara matasa sai a ba su kuɗi su sa aljihu su je su kashe. To kuma kun san Bahaushe ya ce mai son ka ba kihi ya ka baka ba, koya ma ya kai kamun kihi. Ina tabbatar muku shi ne wannan honorable ya zo da shi matsayin matashi. Ya koya muku yadda za ku kama kihin nan domin me? Domin ya kasance ku riƙe kanku. Kuma kamar yadda ya ce, kada mutum ya raina wata sana'a. Duk inda za ka tafiya da takin farko kaka fara, wannan mataki ne. Wani kihin zai dan fara, amma dan jarin da ya samu sai kaga an yi wani wuri, sai kaga an samu wata matsangula inda aka koma, sai ga Allah ya albarkaci abin an tayi. Wani kuma ita zai riƙewa nan arziki yake. Sannan wani gaba ɗaya ba sana'a ba, hulɗar da aka yi yau wani ya san tare da wani. Yau mutum biyar za a haɗa ku yi hulɗa, baka san wanda haka hulɗa da shi ba, kansila ne, kwamishina ne, ko ma gwamna ne, sai haka nan arziki yake. Saboda ka hulɗa irin waga ba ta da iyaka wajen ingancin ta da taimakonta. Abinda muke fata, Allah ya sa mu san ciwon kanmu, mu riƙe wannan domin ku ƙara mishi ƙwarin gwiwa da zai taimaka ma wasu. Ina muku fatan alheri, Allah ya shiga cikin al'amarin, Allah ya sa a dace.
Ɗan uwana musulmi matasa, kuma kuna jin abin da mai girma kwamishinan kuɗi ya ambata cewa wannan program na yi ma matasa hidima da taimakonsu da ƙarfafa musu ganin cewa sun samu ayyukan yi, wannan somin taɓi ne. Ya ce duk kowane wata za a ci gaba da irin waɗannan hidimomi. A wannan shi ya bani dama in miƙe tsaye in ƙara jaddada muku cewa a yanzu haka, a wannan lokaci da ake ciki, akwai matasa a gidan yari su 500, an yi musu registration, an yi komai, za a koya musu aiki na gyaran handset da wayarin da abin da ya shafi gyaran lantarki da sauransu. To wannan program kowane lokaci daga sati na sama su ma zai fara domin a ga an inganta su. Bayan haka lokacin za su ƙare, an riga an yi tanadin kuma ayyukan da za a samu su wanda za su dogara a kai. Wannan ɗaya daga ciki ne, kuma ni ina ɗaya daga cikin masu kula da wannan shiri. Shi yasa na ga ya kamata in miƙe in ƙara jaddada cewa abin da kun ji ya faɗa kan hanya ake, kan layi ake, kuma an yi shiri an ƙare, sai dai zartarwa ne za a ci gaba da yi. Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi. Mu kuma Allah ka ba mu ikon riƙewa mu ga cewa an cimma gaci. Wannan tafiya ta mai daraja gwamna, Allah ka riƙa mashi, Allah ka sanya mashi hannu. Harkar tsaro Allah ka kawo mana sauƙi a cikinta. Dama idan aka samar da aikin yi, to insha Allah za a samu tsaro.
Mai girma kwamishina, ka kamo hanya, Allah ya taimaka.
Kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara wanda ya ɗauki nauyin horaswar, Alhaji Sufiyanu Bashir Guda, ya jaddada cewar matakin ya biyo bayan irin zimma da kwaɗayin da yake da shi ga kyautata rayuwar matasa ta yadda za su amfani kawunansu su kuma iya ba da gudunmuwa ga ci gaban tattalin arziki da zamantakewar al'ummar wannan jiha. Ya hori matasan da su mai da hankali ka'in da na'in wajen fahimtar abin da za a koya masu, su kuma yi ƙoƙarin ɗabbaƙa shi don cimma muradi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah da ikon shi ya nuna mana wannan rana. Ga shi mun zo an fara wannan training na sana'ar kifi. Ina jin wannan abun na fara shi tun lokacin ina Ministry of Commerce, ma'aikatar kasuwanci da masana'antu. Zan iya tunowa akwai wani taro da muka yi a Government House na youth mobilization. Akwai wani matashi ya tashi yake cewa ta ya za a yi a ce akwai ire-irenmu a cikin jiha, common sana'a kifi mun kasa mu koya ma mutane. Magana nan da ya yi ta so samun zuciya. Sai bayan da muka kare sai na kira sa, na ce ka yi magana amma kuma ka yi saurin magana, because ina da wannan ƙudurin da cewa zan yi haka. So na ce mashi idan muna da rai da lafiya, insha Allah za ka gani za mu taimaka ma matasanmu da mata da cewa su zo su koyi wannan sana'a. Yau cikin ikon Allah a wayata na nemi sunansa, na rasa wani suna na samu shi. In kira sa in ce masa to alƙawalin da na maka shekara ɗaya da wani abu da ta wuce, ga shi yau za a fara. Amma na san ko ina yake zai iya tuno da shi ya mu wannan magana kuma zai ji, kuma gashi nan mun aiwatar, saboda ba mu magana idan mun san ba za mu cika ba. Kuma wannan duk ƙoƙarin mai daraja gwamna ne. Ni a matsayina na ma'aikacinsa, in na ga abin da zai taimaka ma tafiyar shi, zan zo in nemi dama a bani izini in yi. Duk abin da muke yi muna yi ne don mai daraja gwamna ya yi nasara da kudurorinsa da yake da na son ci gaba ta wannan jiha tamu. Saboda haka baki ɗayanmu ba wanda za mu godiya. Allah subhanahu wata'ala shi wannan da'imin muna cikin godiya, sai kuma shi mai daraja gwamna da ya ba mu dama da cewa mu zo mu yi wannan, kuma wannan ya nuna kishi da yake da. So ina kira gare ku, kada ku rena wannan sana'a. Mu muna da matsala. Menene matsalar mu? Yanzu wani zai ce kana iya ba wani fom, sai ce wala ga yanga ma rena muna wayo, wai sana'a kifi ya kasu. Not knowing that ita wannan sana'a kifin tana iya canza rayuwarka da iyalanka da uwayenka da har ‘yan uwanka da baki ɗaya. Idan kuka mai da hankali kuka saurari waɗannan wanda suka san aikin nan matuƙa, kai da kanka gobe za ka koya ma wani, wani ya amfana daga gare ka. So don Allah mu ɗauki abin nan very serious. Kuɗi aka kashe kuma an yi ne saboda ci gaban ku, ba ci gabana ba, ba ci gaban mai daraja gwamna ba. Kullum matasa da mata ana cewa babu abun yi, babu abun yi, babu abun yi. To ga dama Allah ya ba mu. Idan har za a iya a gaya mai daraja gwamna kuma ya tabbatar da an yi wannan abu, mutum 5,000 ne target da mu muka ce to a fara da mutum 1,000. Kuma sa bisa bayanan nasan da aka yi, kowa an yi clusters, an yi wannan tsarin, kowa yana da inda zai wannan. Mata, wani abun ku zai fi muku sauƙi. Waɗanda ba su iya zuwa, za a ba su roba kifin su koma gidajensu ko wani fili wanda suka san za su iya abun nan inda ke da ruwa su yi abun nan.
Kamar ki tashi da safe ne ko ka tashi da safe ka share ɗakinka ko gidanka ko wani wuri. To wani abun da same thing, in ka tashi da safe, bisa ga karantar da ku da ake yi yanzu, abin da za ka dunga yi ne kullum. Ko kuma ka tashi ka ba da abinci ma cikinka, haka zalika shi ma kifin nan za ka bashi. Kuma aka sauƙaƙa maku, komai za a ba da, ba ka sa tauranka, ba ka sa sisinka, a koya maka sana'an nan, a baka abincin kifi, sannan a nuna maka ya za ka tafi da shi. Sannan in ka yi abin da ya kamata, kifi ya kai ya manyanta, ya kai lokacin da za a harvesting ɗin shi, sannan kuma a sai kifin nan hannunka, a baka kuɗinka. So don Allah, me aka so a yi? Kaga duk taimako an yi. So saboda haka muna roƙo, ni wannan roƙo nake yi gare ku, because ci gaban ku muke so a yi. Sannan idan misali mun fara da mutum 1000, a mutum 1000 ɗin nan da an ka ɗauka, dole dole na san cikin 1000 sai an samu fiye da 800 wanda za su amfana da wannan abu.
Haka ne, mataimakin gwamna.
Allah ya sa mana hannu cikin wannan abu da muka fara. Kuma wannan alƙawari ne muka ɗauka, wannan ne farau. A koda yaushe mun yi alƙawari a matsayin tafiya ta SBY ta son ci gaban mai daraja gwamna, kowane wata na Allah, inda muna da rai da lafiya har mu gama mulkin nan, za mu tallafa ma maza da mata da matasa ta wannan abu ne wanda za mu yi son ci gaban jiha kawai, ba don ina neman wani abu ba ko ba don wani haka. Taimako ne ga jama'a. Allah ya ara min dama, ni ma dole zan mai da wannan hannun alheri ga jama'ata. Saboda haka ina kira gare ku, don Allah mu riƙe sana'an nan matuƙa, wallahi za ta amfane ku, amma sai ka sa hazaka. Idan baka sa ba, to da ku da mu domin ɓata lokacin kuɗin da aka kashe sun tafi a banza. So idan aka gama wannan, na san da sun maku bayanai, za a koma can Damfa, wanda za su iya suna tafiya da dawowa a koda yaushe ana ba su wannan training din za su yi, wanda ba su iyawa kuma still dai na san shi Anas da kuma su bakinmu da za su gaya maku wanda za a yi wannan. Duk abin da ya fi maku sauƙi, mu shi za mu yi maku, babu tilastawa da cewa dole sai ka biya ko zuwa Damfa. Na san tana iya ya zama da matsala ko nauyi ga wasu, amma duk abin da ya fi maka sauƙi ka kai ganin ya fi maku, to sai ku ɗauki wannan, saboda ku daga ƙarshe ya zama da ku za ku amfana. Ina godiya ƙwarai da wannan taimako naku, don kuma taimako ne da ku yadda za a koya muku. Inda ba haka ba, ana iya kira ku ce ba ku so. Amma dai alhamdulillah, muna gode ma Allah da ya ba mu wannan dama kuka zo ka tare da Jarumi. Shi ma harkar investment ne. Idan kuka yi ma wannan abu, ko ta gefen Jarumi kawai, yana iya samun investors wanda za su iya ɗaukar duk tonnage inda ake a wannan jiha, abin da ake exporting, abin da ake saida wasu garuruwa ne. So he can get partnership. In fact, kai ya kamata ma ka samu partners ko da irin frozen wannan. Saboda haka Jarumi, kai ma muna kira gare ka, ka yi abin da ya kamata ƙara taimaka ma jama'a. Sannan ga mu da mai gidanmu, babanmu, leader, our new head of service, da kuma permanent secretaries namu da suke nan. Na san su ma za su ce nan abu ɗaya a matsayinsu na iyaye, su ƙara ba mu shawarwari. Mun gode, Allah ya saka. Mutum 5,000 ne target da mu muka ce to a fara da mutum 1,000. So ina kira gare ku, kada ku rena wannan sana'a.
Wasu daga cikin mahalarta horaswar dai sun jinjina wa kwamishinan kuɗin na jihar Zamfara bisa wannan hubbasa, tare ba da tabbacin yin amfani da wannan muhimmiyar dama yadda ya kamata. An dai shata gudanar da bukin yaye matasan da aka baiwa wannan horon nan gaba kaɗan, inda kuma za a hannunta musu kayayyaki da za su soma wannan sana'a ta kiwon kifi ba tare da wani jinkiri ba.
Matawalle, kai alkhairi ne.
Inda ka ce mu can za mu yi.
Kwamishina of Finance ne ya ce na yi ma fatan kari. Safiyanu Bashir Yuguda.